Yana daga cikin riba na sanya ikilasi a cikin aiki shine samun yardan Allah. Duk ayyukan da muke yi, ai fatar mu ya zama karɓaɓɓe ne a wajen Allah. To fa sharaɗi tukunna kafin a je ma za a karɓa ko ba da a karɓa ba, sai in don Allah ka yi. In ba don Allah ka yi ba, dama babu ma labarin maganan karɓa. Akwai waɗansu mutane uku da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarinsu, waɗanda suka yi wani tafiya, abokan juna ne. A tafiyarsu sai dare ya cin musu a jeji, sai suka ga wani kogo a cikin dutse. Sai suka yi shawaran su shiga wannan kogon su kwana a cikinsa, idan gari ya waye su fita su ci gaba da tafiya. Suna shiga cikin kogon, sai wani katon dutse ya balle daga saman dutse. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dutsen sai ya zo ya toshe ƙofar kogon da suke ciki. Suka yi juyin duniyan nan yadda za su tura dutsen nan su fita, suka gagara. Suka tabbatar ba su da wata mafita sai dai su koma wajen Allah. To sai suka yi shawara a tsakaninsu cewa kowane ɗayansu ya dubi wani aiki da ya yi a baya, wadda ya san aikin nan ya yi shi ne don Allah, don neman yardan Allah. Ya roƙi Allah da wannan aiki, ya yi tawassuli da wannan aiki, ya roƙi Allah, Allah ya ba su mafita. Sai suka tsaye da wannan shawara. Kaga irin wannan matsalar, kai ma akwai lokacin da za ta taso maka. Ranan aikin alkhairi kenan, ranan aikin aiki, ranan yin aikin alkhairi kuma don Allah kenan. Suna cikin kogon, na farkon sai ya daga hannu ya ce, ya Allah, na kasance mutum mai tsananin biyayya wa mahaifana. Ba na so na ga abin da zai muskuna wa iyayena. Ba na kaza, ba na kaza, ba na kaza na cutar da su. Ya yi dukkan bayanan da ya ambata game da kula da iyayensa. Daga ƙarshe sai ya ce, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika fa farrij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhra. Yace Allah, wannan kula da iyaye da na yi, Allah in na yi wannan kulan ne da su don kai kace a kula da iyaye, na yi ne kuma don nemar fiskar ka Allah, na yi aikin nan ne tsakanina da kai Allah. Yace Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita, Allah ka buɗe mana dutsen nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai suka ga dutse ya ɗan matsa, sun fara hangen haske, amma dai ba zai yiwu kuma a fita ba. Na biyun sai ce, ya Allah, akwai wata 'yar baffana wadda na jarabtu da ita tsawon shekaru, duk hanyar da zan bi na neme ta da zina na yi, bata amince ba. Wata rana sai ta faɗa matsala na kuɗi, sai ta nemi kuɗi a gona. Ya ce sai na gindaya mata sharaɗi zan ba ta kuɗin in ta yarda da zina. Ya ce ta amince, ta yarda. Na ɗauki kuɗin na bata. Ya ce ta bani kanta. Duk damar da ake samu na yin zina, ya ce na samu. Ya ce sai ta dube ni ta ce mun in ji tsoron Allah.
Da ta ce mishi ya ji tsoron Allah, kalmar nan sai ta faɗa zuciyarsa. Ya ce sai ya tashi, ya ce ya fasa. Kuɗin da ya batan, ya ce ta tafi da shi, ya bata su a matsayin kyauta. Ya ce Allah, wannan zina da na fasa, Allah in don kai na fasa, da ta ce in ji tsoron Allah, Allah in tsoron kan ne ya sa na fasa, Allah ka buɗe mana ƙofa. Annabi ya ce sai suka ga dutse ya sake matsawa, amma dai ba da a kurɗa a fita ba. Ka ga ranar tafiya da mutanen kirki. Yanzu na ukun inda dan iska ne da shi kenan. Haka ne, haka ne. Kar ka yadda ka dinga zama da mutanen banza. Yanzu inda ɗaya ne na kirkin, sauran biyun ba na kirki ba ne, ina shi kenan an jabe abun. Haka ne. Kar ka yadda ko wajen zama ne ko gun hira ne, kar ka dinga zama a cikin yan iska. Duk wanda haka kawai ana zaune zai saki ashar, kar ka dinga zama da su. Ka dinga zama da mutanen kirki. Annabi ya ce duk wanda zai dinga zama da mutanen banza, duk kashin lalacewarsu sai sun yi tasiri a kansa. Ya buga misali da wadda ke zama da mai zuga-zugi. Ya ce ko dai in kana zaune da shi, tartsatsin wuta ya tashi ya huda maka riga, kai in ma ka tashi ba wani abu, annabi ya ce za ka tashi da abun kana warin hayaki. Ka ɗoɗano ko baka ɗoɗano ba? Ka ɗoɗano. Annabi ya ce misalin mai zama da mutanen kirki kamar mai zama da mai sai da turare ne. Ya ce inda kuɗinka ka bashi ya zuba ma ka shafa, shi ƙanshi kai ƙanshi. In baka da kuɗi, annabi ya ce zai ɗan ɗoɗana maka. In babu, annabi ya ce in ma kana zaune da shi zaka sha ƙanshi. To haka zama da mutanen kirki yake. Na ukun sai ya ce ya Allah, akwai wani bawan Allah da na taɓa ɗaukansa a matsayin lebura ya mun kwadago. Bayan ya yi kwadagon nan bai karɓi hakkinsa ba, sai wata larura ta taso sai ya tafi ya bar kuɗinsa. Ya ce na ɗauki wannan kuɗin na yi ta juya mishi, na yi ta juya mishi, har sai da ta dawo dukiya babba, raƙuma ne, awaki ne, shanu ne. Wata rana kwatsam sai ga wannan leburan ya dawo. Ya ce mishi malam ka tuna ne? Ce ina tuna ka, na maka aiki ban karɓi kuɗi na ba, gashi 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 gashi. Ya ce eh. Ya ce to na zo karɓan kuɗi na ne. Ya ce duk shanu da raƙuman nan da ka gani naka ne. Ya ce a ni ba ba wasa na zo ba, kuɗi na na leburanci na ce ka bani. Ya ce mishi wallahi naka ne. Da ya gama bayani ya ce ya Allah, idan amanar da na riƙen nan, Allah don kai na riƙe ta, idan wannan aiki da na yi na yi ne don neman fiskar ka Allah, ya ce Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita. Dutsen sai ya gangara ya faɗi a gefe. Suka wuce suka tafi abinsu. Me ya fitar da su? Ikilasinsu. Ikilasinsu, yin abubuwa don Allah. Shedan ne yake ƙayatar wa bawa yin abu ba don Allah ba, amma yin abu ba don Allah ba wahalarsa ninkin ba ninki ne. Ninkin ba ninki ne. Wahalar yin abu ba don Allah ba ninkin ba ninki ne.